Abin da ya faru da daddare, ina zaune kawai sai na ji an kira ni da layin wayan nan Starcom. Sai na ɗauka, na ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Aminu alaikum assalamu rahmatullahi wa barakatu." Sai ce, "Sunan mu Ado Bayero daga Kano." Na ce, "A ran sarki daɗe, ran sarki daɗe, barka da dare, muna lafiya, ya iyali, ya ɗawainiya?" Ya mun addu'a sosai sosai. Ya ce, "Mun ji a karatu ga abin da aka faɗa." Na ce, "Ran sarki daɗe, haka ne." Sai ya ce, "To kuma muna bara." Na ce, "Ran sarki daɗe, ai sai a ɗauko takarda a kawo." Ya ce, "A'a, ba a makaratu haka." Ya ce, "Za mu aiko wanda zai ansa, za a yi kaza, za a yi kaza." Wani labari ne dai daban. To yanda ya girmama ni da kanshi, ya kira ni, ya kuma ce ba a makaratu haka, cewa ne da safe zan kai, ce a ba a makaratu haka.
Saboda su suna girmama karatu.
Suna girmama karatu. Yana ganin kaskanci a ce wai za a bashi abu na karatu a kawo mishi, a'a, sai dai ya turo a ansa. Saboda haka bayan an yi wannan, ya aiko min da zuma da abubuwa dai da sauransu, kuma ya zama akwai abubuwa na girmamawa tsakanin ni da shi. To aka zo bayan nashi, sai aka yi nashi sarkin Kano. Yana Alhaji Aminu Ado Bayero. Yana zuwa gidana hidima in ta tashi ko wani abu. A lokacin da aka yi wani rikici a nan Zaria shekara ta 2015, zai zo ya wuce a Anambra. Saboda haka daga Abuja zai shiga jirgi. Da ya baro Kano sai ya kira ni ya ce min, "To ga abin da muka ji an ce a Zaria, ya za a yi?" Na ce, "A ba komai ranka." Ya ce, "To in na zo dai, kai ka zo wurin Lukoro, sai mu taho tare, ka bi da ni ta inda ba sai na bulla ta tsakiyar gari ba." Haka muka bi da shi muka wuce, sai da muka je wurin poli muka yi bankwana ya tafi. Aka zo bayan rasuwar mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris, matar shi Hajji Habiba ta rasu. Sarkin Kano, ka duba martaba na sarkin Kano, ka duba girma na sarkin Kano, kuma ka duba asali na shi sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Baban shi sarki, maman shi 'yar sarki, shi ya zo ya zama sarki. Amma haka nan ya taso ya zo ya zaɓi nan gidan, ya ce a nan gidan yake so ya zo ya ci abincin rana, ya yi sallah, ya kintsa, sannan ya wuce. Duk abin da ka sani na royal regalia ɗin nan, haka nan ya zo da komai. Nan labirarin inda muke da kai nan ya zo ya zauna ya zagaye wannan, na ɗauko mashi littafan da wasu daga cikin kakanni na suka rubuta da Alkur'ani da wane ne, aka kira 'ya'ya da jikoki, ya yi addu'a, ya yi maganganu masu daɗi. Bayan na fito mun yi ban kwana zai tafi, sai ya ce min, "Amma ka karaka mu, ka bari mu wuce." Na ce, "Ran sarki ɗaya." Ce, "A ba komai." Eh, ya ce umarni. Ya ce, "To shikenan sarki ɗaya." Wallahi ka duba kaman sarki, amma ban raka shi ba. Bayan wani lokaci ba mu haɗu ba fa tsakanin wannan da rasuwar mahaifiyarmu. Amma da Hajiya ta rasu, kwana 4 a jere sai ya kira ni ya mun gaisuwa sau biyu ko sau uku kowace rana.
Ba ma wasu ɗaya ba.
A sau biyu ko sau uku. Sannan da ta rasu ya turo hakimansa, ya turo yaran fada da su aka yi jana'iza. Washe gari ya turo wata, washe gari ya turo. Ranan addu'an uku daban-daban. Ranan addu'an na uku ya turo da safe, ya ce min in kira yan uwana, yana so ya gaisa da su a waya. Na kira sa, na buɗe speaker phone, ya musu gaisuwa, kowa ya ji. Bayan an ƙara wannan, ya aiko magayakin Kano, ya zo ya mana gaisuwa a wannan ranan. An ƙare da wurin sati 3 ko 4. Na je Abuja, ina hanyar dawa kawai sai ga waya. Ɗanka Anwar ya kira ni. "Baba." Na ce, "Na'am." "Ga sarkin Kano ya kira, ya ce na hanyar zuwa gida ya maka gaisuwa." Na ce, "Subhanallahi, to ya za a yi?" Na ce mishi, "Ai na shigo Zariyan, ba komai." Ka duba sarki kamar na Kano. Ya taso ya zo nan ya min gaisuwa, kuma da yake gaisuwa zai zo, sai ya zo ba jiniya, ba algaita, ba wani abu, hatta rawani dan kwafe yayi bai kunne biyu ba.
Kamar yadda na zo dai kenan.
Haka ya zo da babban riga da hirami da ya yafa a wuya, ba kunne ba komai, ya zo aka gaisa, aka yi hira, aka yi azahar, aka yi la'asar, aka yi addu'a, sannan ya wuce. Shi ma kuma ila yau da ya shiga mota na tsuguna, sai ya ce, "Ba sai an raka mu ba, mun zo gaisuwa ne. Wannan rasuwa da aka yi ba kai kaɗai aka ma ba, mu ma an mana." To iri-irin waɗannan abubuwan, kaga ai dole ya zama akwai wani personal, wani fahimta tsakanin kai da shi. Dan uwansa Alhaji Nasiru Ado Bayero, ko kiran suna na kai a gaban shi, yana tafiya sai ya tsaya ya waigo. Kuma sai ya saurare ka maganar da zaka gaya mishi.
To iri-irin wannan abu na girmamawa, Na mutuntawa, to shi ya sanya ni tsakani da Allah a ko ina ba na ɓoyewa.
Girmamawa ce.
Kuma ni a shirye nake na ɓata da kowa akan in kare zumuncin mu da Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da ɗan uwansa Alhaji Nasiru Ado Bayero da sauran zuri'an su na gidan Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero.
To abinda ake alaƙa magana kai kana cikin birnin Zazzau, cikin Zaria. To amma mutane aka makana suna yawan alaƙanta ka da Kano da Kano da Kano. To kai wata alaƙa da Kano ne ko wani abu aka gani ake ce maka ba Kano?
To Ka san sha'anin mutane ta yiwu saboda aska da aka yi min na mutanen Kano a tunanin wasu. Amma mahaifina mutumin Adamawa ne. Daga Adamawa ne ya taso ya zo ya zauna a Tilden Fulani, daga Tilden Fulani ya dawo nan Zaria ya zauna, ya ɗan zauna a Jos wani lokaci sai ya dawo Zaria. Saboda haka alaƙa ta da Kano, mahaifiyata ita za a iya cewa 'yar Kano ce. Domin kakanninta wanda ya taso daga Gwandu lokacin da Shehu Abdullahi ya zo Kano ya zauna, Shehu Abdullahi Dan Fodiyo ya zauna a Kano, ya rubuta wasu littattafai a Kano kamar Diya'ul Hukami da sauransu. To a lokacin akwai 'ya'yansa da ya haifa a Kano. A ciki akwai ɗaya daga ciki kakan ita mahaifiyanmu ne. So da haka ita tana da alaƙa da Shehu Abdullahi, amma mazaunan Kano ne a wani ƙauye da ake kira Tsakuwa da Yankatsare da Tamburawa, duk suna ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. So da haka ita mahaifiyata ita ce 'yar Kano. Amma ni ban da wannan ba wani alaƙa da nake da shi na Kano, sai dai ƙauna da nake da ita da mutanen Kano.
To Allah ya samu.